ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin al'iksiru, shafi 112. Matashiya manzilatul khushu'i, matsayi na tsoron Allah, wanda wancan kuma yana gaban khawf. Wani matsayi ne wanda yake shi ma ina da nashi martabobin, kuma ana hawa kan shi sannu-sannu. قال تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. Lokaci bai yi ba ne? Ai, lokaci ya yi. Lillazina amanu, ga ma'abuta imani. An takhsha'a qulubuhum, zukatansu su karyo, su juyo li zikrillahi, zuwa ga ambaton Allah ta'ala. Wa ma nazala min alhaqqi, da abubuwan da suka sauka na gaskiya. Ai lokaci yayi. An karanta, an ji, an gani. Ina asar a aiki, ina gurbi a jiki, ina gurbin karatun a mu'amala? Lokaci yayi da a ga alama a karatun da ake da abubuwan da aka karanta na ayoyi. قال ابن مسعود رضي الله عنه: ما كان بين إسلامنا وبين أن عاتبنا الله بهذه الآية إلا 4 سنين. Musuluntanmu, ainihin abubuwan da suka kasance tsakanin musuluntanmu da tsakanin Allah ya zarge mu da wannan aya, illa 4 sinin, shekara 4 ne. An saukar da aya, musulunci ya zo da shekara 4, sai gashi magana ta zo daga Allah, mai kuke har yanzu zukatanku ba su karyo ba? Ai lokaci yayi. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma: inna Allah astabata qulubal mu'minin. Allah ya ga jinkirin ko ya jinkirtar da zukatan mu'minai. Ko ya jinkirtar da zukatan mu'minai, ba su ba da kai ba, ga bayani, ga sharhi, ga magana a sarari, amma suna baya-baya. Fa'atabahu, sai aka zarge su. Tunda ainihin kaga alam ya'ni istifhamun inkariyo ne aiki. Nuna abun kai bai kamata ba, lokaci ya yi fa maganganun nan da ake ta tayi zukata su karyo. Maganganun nan da ake ta tayi fa ya kamata aiki ya canza. Maganganun nan da suke zuwa daga Alƙur'ani ya kamata a ga asar, a ga gurbi. Ala ra'asi 13 sana, a shekara ta 13 min nuzulil Qur'ani, in an dubi saukan Qur'ani.
Shi ko dan Abba dan Mas'udu yana nuna shi musuluntansa yake kirgawa zuwa ayar ta sauka ainihin shekara 4. Dan Abbas yana nuna saukan Qur'ani shekara ta 13 ayar ta sauka. To kuma dai me ke akwai? Wa qala ta'ala qad aflaha almu'minun. Ai mu'minai sun rabauta. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wa'inda suke nitsuwa a sallolinsu. Babu wani waige-waige, babu soshe-soshe, babu kalle-kalle, babu wani sake-sake na duniya. Saboda haka nan wa'innan su ne masu sallah da imani, wanda idan suka tsaya ka annahum yarawu Allah azza wa jalla. Abbas. Kaman suna kallon Allah ne. In wannan ya faskare su, sukan ɗauka ai Allah na kallon su. Nan abun al-khushu mahallu shahid. Wal khushu'u qiyamul qalbi bayna yaday rabbi. Shine khushu'i, tsayuwan bawa ko kuma tsayuwan zuciya gaba ga mahalicci. Bil khudu'i, da kankantar da kai, wa dhilla, da nitsuwa, wal jam'iyyati alaihi, da tattaruwa ga Allah gaba ɗaya. Mutum ya baro komai, babu kalle-kalle, babu soshe-soshe, babu a ainihin motsi. Mutum ya tsaya cak. Ina jin tsakanin Urwa ne ko Ibn Zubair, wanda in aka ce ya tsaya a sallah sai ka ɗauka wani katako ne aka kafa. Shiru. Akwai wanda gini ya faɗo masa, yana sallah shi bai masani ba. Akwai wanda gobara ta kama a inda yake, aka zo ana kashe gobara, aka tada shi, shi na sujada bai san da gobara ba. Saboda tsaban khushu'i. Ai kun ga har wani littafi ainihin tsoron Allah 33, nau'in tsoron Allah 33 mai sababan li khushu'i. Littafin nan akwai karatu a cikinsa, an karanta amma tamkar ba mu keta shi aka yi aka tsallake. To amma na ga kwanan nan wasu sun ɗauko shi suna daɗa maimaita shi. Abun ko da suka maimaita a nesa sai da na samu fa'ida daga karatun da suka yi. Saboda haka nan wannan shine khushu. Wa qala al-Junayd rahimahullahu ta'ala al-khushu'u tadhallul al-qulubi li'allamil ghuyubi. Ƙanƙantuwan zukata ga masanin gaibobi, Allah kenan. Wanda ainihin Allah na yana sane da abin da ke cikin zukata, ilimin da Allah yake da shi suka san lallai suna tamkar su ga Allah ko kuma sun yanke Allah na kallon meye a cikin zukatansu, yasa gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi. Wa ajma al-arifuna, masana na duniya masu bautan Allah na duniya sun haɗu ala annal khushu'a mahalluhul qalb. Khushu'i dai wurinsa zuciya ne. Mutum ne ya rasa yadda zai yi sai ya rankwafa ya sadda kai ya yi wani ne, wannan khushu'ul a'dha'i ne. Amma al-khushu'ul haqiqi lil qalbi wa huwa fil qalbi. In khushu'i yayi khushu'i sai dai kaga kuka, sai dai kaga kakkaɓa jiki. To dan khushu'i yayi kai khushu'i kenan. Amma in ba abin nan ba, ba za ka ga ainihin ko ya son kuya ko yi wane ne ko yi wane, a'a, abun a zuci yake. Idan khushu'i yayi khushu'i sai dai kaga hawaye na zuba, sai dai kaga jiki na kakkaba. Wa samaratuhu ala aljawarihi, alamansa ina bisa gababuwa.
Amma wurinsa yana zuci. Ba maganan ka ce ainihin a ina kukan zuci ne, khushu'in zuci nake. In dai da shi a zuciya za a gani a gababuwa. In ko babu shi, to shikenan kai ma ka zauna kaman kowa, ka nemi khushu'in maimakon ka zama murakkabi. Baka sani ba kuma baka san ma dai baka sani ba. Tun dan ka ɗauka kana khushu'i a zuci, baka sani ba ne ba, kuma baka san baka sani ba ba. Amma khushu'i baka da shi. Inda khushu'i za a gan shi a gaɓaɓuwa. Kun ga jama'a, muna sallah. Muna sallah. Sai mutum kusa wata bai sallar da ya gamsu da ita ba, sallar da ya ji daɗinta ba. Alal jawarihi fahiya tuzhiruhu, gaɓaɓuwa ke fayyace khushu'in da ke cikin zuci. Wa kana ba'd as-sahaba radiyallahu anhum yaqulu iyyakum wa khushu'an nifaqi. فقيل له وما خشوع النفاق؟ قال أن يرى البدن خاشعا والقلب غير خاشع. Ina gargaɗinku daga tsoron Allah na munafunci. Munafuci. Munafiki ya karyo kaga yaran ƙofa ya yi wani dai irin abu haka. In arku'i ne yi irin wani rukuce babu khushu'i, wannan munafiki ne. Abin da ke zuciyarsa daban, ruku'in da yake shi kuma daban, ko tsayuwar da ya tsayuwar daban. Faqila lahu, aka ce ah, me khushu'in wannan? Cewa ma khushu'un nifaqi? Qala an yura al-badanu khashi'a. Aga jikin da khushu'i wal qalbu ghairu khashi. Wannan nan naɗewa dai da wannan ƙararewa dai da wannan menene dai da wannan sadda kai dai da daga zuciya zo hawaye zaka gani. Sai dai kaga kakkaɓan jiki. Tunda ku dubi khushu'in manzo Allah, an gan shi yana sallah wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjal. Annabi an gan shi yana sallah, a kirjinsa akwai wani nau'in tafarfasa irin tafarfasan tukunya. Rib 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 gaga tana doka marfi nan iya waje. Buta an ta tafarfasa za ta mutu, amma tukunya an ta tafarfasa ba ta mutuwa, haka za ta ci gaba kaga tana yi kumfa na fitowa. In ma ruwa ne zalla kawai kaga tana ɗaga marfin. Tana ɗaga marfin. To wannan shine khushu'i. Amma mutum ya sunkuya ya haɗa gaɓaɓuwansa a ina yayi wane, eh, ana ƙabalu ana tsayuwa, amma ka tsaya tsayuwar adi, khushu'i zai canza ma tsayuwar. Inda shi a zuci shi zai canza ma tsayuwar, da bambancin ka canza tsayuwa irin ba ta khushu'i ba. Ko kaɗa kan wanda ya gane da kaɗa kan wanda yana so ya nuna wa mutane ina ganewa sun bambanta. Ya yi bamban. Don girgiza kan da ya zo daga zuci ya bambanta daga girgiza kai da aka yi shi don a ga shi ne yake ganewa. Wara Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu rajulan. Umar dan Khattab ya ga wani mutum ta'ata raqabatahu fi salat. Ya sunkuyar da wuyansa a sallah. Sai ka ga mutum yayi kama ƙirji, yayi kabulu, ya sunkuyar da kan nan kamar zai sauka a jikin hannaye. Ai kaga sai ga akwai alamar tsoron Allah. Ya buɗe ƙafarsa yana tsaye a haka, to za ga alamar ce to wannan ba shi ne khushu'i ba. Khushu'i zuwa yake idan zuciya ta sha khushu'in ya ratsa ta, malam sai dai kaga hawaye, sai dai kaga jiki na kakkaba, ƙirji na bugawa. Ta raqabatahu fi salati fa qala ya sahibar raqaba. Allah sarki Umaru, amma ai shi Umaru ne radiyallahu anhu. Tunda amru bil ma'ruf sa shi da bil yadi yake kuma ya isa yayi. Yace kai malam mai wuya, irfa raqabataka, ka daga wuyanka, ka miƙe wuyan. Wannan kai ka son koya da shi kai haka ga wannan, ka daga wuyanka ka tsaya sosai da kwake tsayawa.
Idan khushu'in ne shige ka, za ka fara kakaba. Ido zai ɗauko hawaye, amma ba komai a idon, yana bushe mararas. Irfa raqabataka, laysa al-khushu'u bir raqaba. Khushu'i ba sun koyar da wuya ba ne ba, innamal khushu'u fil qulub. Khushu'i na zuci ne. Wara'at Aisha radiyallahu anha shaban yamshi, wani matashi yana tafiya. Ummuna mu'min ba ta son ta ga malalaci, ko da yake ba shi aurensa ba lalaci ba ne ba, nuna isa ne da nuna ilimi. Ya ga ɗaliban ilimi yana tafiya cikin ɗaliban har canza tafiya yake. Ba ni ne ba? Shababan, ko matasa suna ma da yana ce shabun ko? Shababan. Ce matasa ya kuka canza, saboda ka haddace Qur'ani ya ka canza tafiya. Ya kamata ka haddace Qur'ani ka dinga tafiya irin ta kowa. Ko na shin wannan abu na ɗaya ya kamata ka dinga ɗinki irin na mutane. Ka yi ɗinki irin na mutane, ka dinga tafiya irin ta mutane, ka dinga magana irin ta mutane. Idan aiki ya tashi ka yi aiki irin na mahaddata. Don aikin mahaddaci in dai na gaske ne ya bambanta daga aikin wanda bai haddace ba. Mahaddaci bai gaji a aiki. Kowa zai gudu amma shi ba zai gudu ba. Mahaddaci bai koma inuwa ya zauna ana aiki. A'a. Aikin su ninki ne. Ba gaba lokacin da ake faɗa ridda suka ɗauka kawai su ne ma ba su yaƙi ba. Ya za a yi mahaddata Ƙur'ani da su a ciki a ce arna sun fasa su. Kowa ya juya mala, aka dinga kisan mahaddata, aka dinga kashe mahaddata, sai da ta kai aka rubuta Qur'ani. Aka ce kai a rubuta Qur'ani kai ya kare. Tunda mahaddatan nan ba su da niyyar canzawa, kowa a matsayinsa mai training ɗin Alƙur'ani bai kamata ya ɗaga bai gudu. Da zo da kana inda in aka je wajen aiki ya kamata a bambance mahaddata a wurin aiki. Wannan ɗan aikin da muke yi, wanto ba mu da wani sai shi. A nan za a gane mahaddaci. Amma ba a gane mahaddaci da kwalliya. Wani fudulu. Wata jatuma ce take faɗa mana muna taskiri, take cewa akwai wata ma'aikaciya babba za a yi gasan Alƙur'ani, sai ta je ita ce wakiliyar daga gwamnati da aka turo ta zo ta yi wa mata jawabi, 'yan matan da suka yi hadda. Sai ta zo wajen ƙawarta tun suna ƙanana suna tare, ke kin fi ni karatu, rubuta min jawabin da zan yi. Wannan jatuma ta rubuta wa ƙawarta gashi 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 ga siffan mai hadda, ga yadda yake yi, ga yadda yake yi, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Ta ce a na gan su cikin su ba mai wannan siffan, ba mai irin wannan siffan a cikin su kam. Ita wacce ‘yar boko ce. Sai ta ce kaga abin da zai min kyau bari in janye in sa wata. Haka ko ta yi. Jawabin da bata yi ba kenan. Saboda domin mahaddatan ka ɗauko attibiyanu fi adabi hamalatil qur'ani, gaba ɗaya in ka kalli mahaddata ba su yi kama da abin da ke cikin attibiyanu ba. Ko ka ɗauko mu alƙur'an, za ka ga mahaddatan da ake da su ba su yi kama da abin da ke cikin alƙur'an ba kwata-kwata. To kuma abin sai ya zo yadda ki malamai ko ɗalibai, musamman masu karantar da mata. Ba ana sanin addini da kaya ba ne, ba ana sanin addini da aiki ne, da zafin nama. Shine aka san musulmai da su zafin nama, inda duk aka dadu masu wayannan masu ilimi ne. Amma ba a san mai ilimi da mutuwar zuciya da wani nau'in daudanci daudanci haka. Sun ɗan daudu.
Bai sunan shi kenan ai daudanci da ce dan daudu dan daudu haka alaman mata mata haka, a ba zan iya wannan ba, a wannan yayi wahala, a wannan mu gaskiya a samu wannan mota ba za mu iya zuwa wuri kaza ba. Wannan ba su yi kama da mahaddatan alƙur'anin da aka saukarwa Annabi Muhammad, sai dai sun haddace sauti. Kamar salul himari hamilu asfara. Aisha ta ga matasa yamshuna wa yatamawatuna fi mishiyati. Tamawut suna neman mutu kamar masu matattu a tafiya. Lagagwai lagagwai lagagwai, ana yanga ana menene. Sai o a zamanin fa take ce abu ya lalace. Samari sun lalace. Ai ya kamata saurayi yana tafiya kawai a ga yana tafiya masheho takallu'an, bai jan kafa. Ha, ina da kafa ne. Kat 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 kat, baya waige, baya kalle kalle. Inda za shi ɗin nan sai ya je wurin. Ya je wurin din. Amma ba ganin matashi na tafiya na jan kafa, ka ji kaman tsohuwa ce take tafiya. Tunda mai misali ai in kana ɗaki kana son ka kana iya gano waye wuce. Mace ta wuce ko namiji ya wuce. Jatuma ce ta wuce. To a yanzu kana ɗaki ɗakin ka rufe, in saurayi wuce sai ka leko ka ga za ka ga jatuma. Sai bari in je in buɗe jatuman na nuna mata ga inda baya yake. In ka duba sai ka saurayi ne. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana tafiya in ya ɗaga kafa sai ya jata. Ya taka ya jata kwararas. Shi ha hada ya tamawatu. Wannan wa zai me za a yi da kai a wurin aiki? Irin su ko aiki aka je ta bakin ruwan da ya sha bai biyan shi, balle motar da ya hau. Motar da kuɗi ake biya ba zai iya biya ba, aikinsa a biya shi ba zai iya biya motar da ya hau ba. Kuma ya dage ya hau. Mahaddaci la ya tamawatu. Wa yatamawatuna fi mishyatihim faqalat li ashabiha. Ta faɗi wa tawaganta. Man haula? Muslimuna? Suwaye wa'annan? Faqalu nusakun. Ai masu ibada ne. Ibada malamai ne. Faqalat kana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar dan Khattab ya kasance idza masha asra. Idan yana tafiya yakan yi sauri. Wa idza qala asma'a. Yi magana yakan jiyar. Allah ya sauke ko. Daga wani yana tambaya ga ka gashi amma bai iya magana. Sai ya a shi mutum ne. Kintan kana magana sai an ce mace kada ka dinga rage murya. Haba. A yaƙi kake? A filin yaƙi kake? A kai magana a jita tangaran tiriyan tiriyan tiriyan. Allah ya daɗa tsare mana Abdullahi Manguhu. Bai da buƙatar lasfika. In ya ga dama yana bangon can zai tambaya kuma za ka ji ta a nan tangaran. Kuma gashi ba ƙafa sosai, hannun ma dai Allah ya gyara. Yana ƙasa amma in yi amo za ka ga daga gefe can ana jin magana. Su wannan an kaje suna magana da ƙarfa gaddama ce kila ta siyasa. Asma an-nas qawlahu wa idza daraba auja. Idan ya buga yakan jiwa wanda ya buga. Duk wanda ya buga kam yakan in ma bai balla shi ba sai ya yi jinya. Wa idza at'ama ashba'a. In ya tashi ciyar da mutane yakan ƙosar da su, ba wancan shiba'u da ake magana ba. Saboda shi irin abincinsa za ka ga abincin da yake bayarwa a hukumance ba irin abincin da yake ci ba. Wata rana ana cewa sojoji can cikin Rosiya sun nishaɗu kwana kaza ba su ga Umar ba, ba su da labarin Umar.
Sai aka samu wata dukiya. Sai aka ce wannan komanda sai ce wannan a ɗauka a kai wa halifa. Mun ga wannan abin da muka samu ya dace da halifa, mu kai wa halifa. Wa zai kai? Sai aka samu wani mara tsoro ke shi zai kai. Ya zo ya tadda Umar na raba abinci, shi ke raba da kansa. Ya yi sallama ya ce koma can, ba yi abinci da kai ba. Kai a gidana zan saukar da kai. Aka raba mutane abinci aka gama. Ya tafi gida ya ɗauko abincinsa ya ce gaskiya abincin nan na jakata ya fi abincinsa. Gurasa ce da gishiri, ce ka ci abinci, liyafar da ya masa kenan. Ya gutsura ya haɗiye da ƙyar, ce na ƙoshi. Aka ɗauko wani surki na ruwa, ya ce to bismillah sha ruwa, ya ce kai ruwan nan nashi sai shi ya kakkaba. Sannan ya ce me matsalarka? Sannan ya faɗi. To ba za mu ji labarin yadda suka kwashe da wannan kyautar ba, ita ma wannan kyautar bai yi da daɗi ba. To wannan irin shaba'un Umar, ai ka san shaba'un Umar ba a maganar shi, kakka ɗauka an yi tukka da warwara, ai bayan can an ce shi ba uba kyau, ba irin nashi ne ba. In dai zai yi abincin da zai ba baki to kuwa sai ya ƙoshi. Amma nashi kuma tofa. Wa kana huwa nasiku haqqa, shine mai ibada na haƙiƙa inji ummuna. Abu nawa? Masha asra. Idza qala asma, idza daraba auja, wa idza at'ama ashba. Haka yake. Ice wannan ita ce bauta, ita ce mai bauta. Amma ba bauta ka taho kana nuna ɗan daudu ɗan daudu. La. Samarin musulmai ba a san ku da lalace ba. Ya kamata ko aiki aka je a ga alama karsashin in wanda ba su yi karatu ba suka ji lalace, a ga ainihin malamai na shiga na fita, na zarya na karta na haƙawa. Sai kuma in ka je ka dawo sai ka ga ɗalibai ne ‘yan doji. Ana ce alamis ta matso, to wani ma zaka iske ya rage sallah a masallaci don kada wani abun a ce sai ka je. Ajibun amruhum. Allahu yahdikum. Allah ya shirye ku. Ranan aiki mutum ya dinga tsoron zuwa sallah masallaci. Ko ka yi sallah masallaci abinka ba za ce dole ka je ba, ba ta kai haka ba. Ba dole ne, me yasa ne yake zuwa? Amma a aiki ya kamata a ga malamai sun fi kowa, tun da su ɗalibai ke koyi. Duk aikin da aka ce malamai suka sa hannu kowa na yi, to za ga ɗalibai kuma ana karafkiya ne. Sai abin ya zama kaman ma menene ainihin abin ko gajiyar da take jikinka za ka je ta tafi. Ana neman na ƙarshe, to malamai ne kamata, to amma su mutakabbirai ne. Sa ce to ai wannan abun hauka ne, ce kai ne mahaukaci. Ba hauka ba ne ba, wallahi daidai ne. Munafukai ne aka san masu faɗin haka. Idza qala lahum, idza qila lahum aminu kama amana nas. Ku yi imani, ku yi aiki irin na mutane. Su ce anu uminu kama amana safaha. Mu za mu yi aiki irin yadda mahaukata ke yi, ce kai ne mahaukaci. Ba su ba, haka Allah ce. Su ne sufaha wallahi, sai dai ba su sani ba. Wa qala Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, kana yukrahu an yara ar-rajula min al-khushu'i akthara mimma fi qalbihi. Fudail dai ma'rufun wajen nasaku. Yace kana yukrahu, yana kyaman an yura rajulu, ana kyaman ainihin an yura rajulu a ga mutum min al-khushu'i, yana da khushu'i aksara mimma fi qalbihi, a wajen sama da abin da ke cikin zuciyarsa. Duka dai mutum nawa wancan ba'adu sahaba ba sun adadin su ba. Amma wannan Umaru a fili yake, Aisha a fili take, Fudailu a sarari yake, radiyallahu anhu. Wa qala Hudhaifa, awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu'a.
Farkon abun da za ku rasa a addinin ku khushu'i. Da wannan ne nake tunani anye kuwa kada ya zan masallacin nan ya kai mu wuta. Buɗe masallaci da muka yi. Ai, da yamma in ana sallah, malam sai da jami'ai ta ko'ina. Imanin mu ba mu kai ba kamata alam ya ani lillazina amanu an taksha qulubuhum. Makarantar mu shekara ta nawa? Ta fi 10. Sha ne. Amma har yanzu ka zo ka samu za ga ɗaliban ba khushu'i tare da su. Sallah haka ake koro su su shigo su yi sallah da jiki suke sallah ba da zukata ba. Ba khushu'i. Tunda in kai karatu ba za ka neme shi ba can ka tafi cikin Tudun Wada ko ka ce za ka je anguwan Ma'azu nan za ka mashi aiki da shi a Kinkinau. Ba khushu'i kaga dai babu shuru. Za ka zo ka tara haya haya nyama nyama caca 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 wai tasbihi in an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai an samu mutum a tsaye sabbihu. Mata akwai tsofaffi, akwai masu goyo, akwai masu menene, makaratu daban-daban an zo, amma ba su san wai wannan ɗakin Allah ba a ɗaga murya ba. Sannan a tashi daga wannan ɗalibai a dawo kan dattawa in an ɗaura aure. Kaga kawo ɗaure aure da muka yi cikin masallaci, ni dai ba zan iya cewa a bari ba yanzu kai tsaye, amma yana ɗaga min hankali. In an ɗaura aure kaca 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 koko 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 koko, wani man ya ga wani zai tsalle irin gume wani dottijo. Hai bisa Shehu anta. Baka san a masallaci ana nitsuwa ba. A ga jama'a da yawa masallaci ya kwasa amma tsit kamar babu kowa a wurin. In ana son a samu ɗan tsit ɗin da za a kare yawa sai da a je mutum can, a je mutum nan, a je mutum wannan, ko ina an yi shiru, amma fa ga mai cewa kai shiru, kai zauna, kai koma, eh kai shiru, sai magana da hannu tas tas tas. Ina khushu'i a ɗakin Allah. Karatu muke karanta, to me ake karantawa? Gaskiya ne, a syllabus ɗin da ake karatu babu irin wannan, amma dai akwai babin sai dai mai karantarwa ne faqidu shay illa yu'tihi. Shi ma mai karantarwa bai da khushu'i. Saboda haka nan ba yadda zai haifar da khushu'i. Bai da khushu'i mai koyarwa. To dole ne in kamata kunutu wallahi alaikum in an juya abin din. Yadda halayen ku suke haka halayen ɗalibanku. Wannan halin ɗaliban nan namu halin mu ne. Halin mutanen da namu halayen mu ne. Illa iyaka ce dai ba dama ka so tale ka ce ni dai malam hadda kai, hadda ke. Domin abin nan ya kamata a fara taka masa burke kwarmato da hayagaga a cikin masallaci. Waya yau har yanzu imaninmu bai kai idan mutum ya zo masallaci ya ɗauko wayansa ya kashe, ya ɗauki wannan ma ya kashe, ya ɗauki waccan ma ya kashe, sai ya ce maka ya manta. Saboda Allah bai da ƙima a zuciyarsa. Bai da ƙima. Inda Allah na da ƙima a zuciyarka da ba ka manta ka zo da wayan ka buɗe ba. Wayan nan in ta yi tsuwa dole kowa zai tsaya. Ka tabbatar duk wanda hankalinsa ya tashi a wayan nan sai an rubuta maka zunubi. Sannan kuma mai masallacin na nan na neman ka da abun da ke neman ka hakka manta saboda masallaci bai da kima gare ka. Har faɗakarwa ake fa in ka zo ƙofa masallaci zaka ko da ya yage daga dan Allah ka kashe wayanka. Can ma gashi nan da Larabci, gashi nan da Hausa, gashi nan da Turanci. To ina khushu'i? Ɗakin Allah ka ji goge.
Ina khushu'i? Ɗakin Allah mutum zai iya magana da sauti kuma ba bisa dalili ba. Saboda haka nan yana cewa farkon abun da za a rasa a addini al-khushu'. To ai ko da kiran sallah aka yi, mutane za su yi tsuri tsuri a ƙofar masallaci. Wayannan in aka kira sallah sannan za a shigo har da surutu da menene, ainal khushu. Su zo su yi kabbara, su samu ruku'u da kyar. Na baya su shigo har a gama sallah za ga shigo ake, shigowa ake, shigowa ake. Yana za a samu khushu'i? Masu khushu'i kafin a ce liman ya zo masallaci, in dai ba wata lalura mutum ke, ina sahun farko, ina sahu na biyu, ina sahu na kaza, amma za a samu sahu uku ko huɗu, amma in za a fara sallah za a fara sallah da sahu ɗaya ne. Ainal khushu. Kila ta dalilin a samu khushu'i aka hana a yi gudu a sallah. An ka doso gudu ba za ka ruga da gudu ba, ka taka a hankali. To dai Huzaifa shi ya fi kowa haddace abubuwan da suke hatsari a musulunci. Yace awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu'a wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salah. To ai abin ya kunno kai ku. Khushu'i dai yanzu ina yake, sallar ina take? Wannan zaman kila ka kalle ta ba ga jama'a ba, wannan jama'an kasan daga ina suka zo. Ba mamaki akwai wani ɗan Zariya cikin nan. In an yi karatu an gama zai tafi Zariya. Duk masallatan nan ya tsallako ya baro. Ta aikin ta ce yan anguwan nan ne, yan anguwan nan da za su shigo cikin masallacin nan, masallacin sai ya yi kaɗan. Ba wai wanda ba sa ra'ayinmu ba, masu ra'ayinmu zalla. Wanda in ka zagi masallacin nan sai an yi bala'i da shi. To amma kuma ana zaune cikin masallacin baya nan. So na wani irin so ne? Ba mu sa wanda ba sa ƙaunar mu, wanda ba sa da ra'ayin mu kwata-kwata, mu ba mu sa su a cikin lissafi ba, masu ra'ayin namu. Ba don ka in yawaita ba, kai ɗaliban cikin masallacin zalla sai sun kusa ninka haka. Suna nan a sako-sako yanzu. Akwai yara na masallacin zunzurutun su na masallacin. Suna nan. Amma suna can inda suke, an yi magana, an yi menene ɗina. Malaman su da dama sun gaza sa baki, ka rasa me suke koya musu ne. Wani lokaci ɗaliban suke kawo kansu. Za ga yaro ya shekara kaza baka ma san shi ba. Malaman su ba su sarƙa su ba, a sarƙa su da masallaci ba, ba a rataya tunaninsu da masallaci ba, ba a rata tunaninsu da sallah ba. In ana zargin yaran nan dole a zargi malaman su ma da me ake ce masu aulu ya'i umurihim. In dai mutum zai ce masa to ka kawo ɗalibi ɗanka, eh to ka to sharaɗi fa zai dinga zuwa masallaci sallah, zai dinga zuwa karatun safe ko da baya ganewa, a yi littafi ɗaya ko biyu inda zai ga manya, inda zai ga yadda ake neman ilimi, ya tafi da shauƙi abun. In ya riƙe falillahi alhamdu, in bai riƙe ba ma dai ba, ya dai halarta ya ga yadda ake zama da safe ana sallah ana karatu. Tsakanin magariba da isha duk inda ike ana bukatan sa cikin masallaci. Idan an yi sallah an gama, in nan ne kake muzakara ka, tun da wajen muzakara mutum kan so ya je kusa da wanda yake fahimta. Kana iya ka zauna in akwai a masallaci, in babu a masallaci ku tafi inda za ku yi muzakaran abin da kuke so ku karanta na wajibi ya ƙare. To za a rasa sallar. Wa rubba musallin la khaira fihi. Da daman za a samu mai sallah nan gaba ba alheri cikinsa, in ji Huzaifa. Hakilan na ga yanzu muke gani. Kaga mutum ya zo sallah ya zo satan takalmi ne. Akwai ɓarayin da suke kwararo wannan taskiri. Taskirin nan akwai 'yan cikin gari kan zo, akwai 'yan ina kan zo, akwai 'yan sukan zo da 'yan babura kyawawa, bari a je a yi sata. Masu ɗiban takalmi na zuwa, kuma sallah suke. Masu laluben waya na yi. Hatta mota akwai masu tunani su da kiɗi za su buɗe mota su ɗauki abin da ke cikin mota. In ka goyo kaya sai ka tara an kwance kayan.
Ina alheri ga wa'annan masallata? Masallaci ɓarawo. Kai da aka baka tarbiyyar da ake baka tarbiyyar da ba za ka ɗauki tsintuwa ba. Sai dai in za ka nemi mai ita. Sallaka la tanhaka anil fashai wal munkar. Rubba musallin la khaira fihi. In kai mu'amala da shi a kasuwa cuce ka. Kila za ka gan shi dan kasuwa ne, a wannan bawan Allah ne kullum yana masallaci, wannan gajerun fassa ƙarshen ta yi kwance-kwance yanke ka. Idan aiki ne kila kai ya ce to ni dai abun da zan yi bari nemi wani dan masallaci mai hulɗa tare, kaga sai in bashi kaza ina ya tsare min, malam sai ka ji labari ya yanke shi. Fa subhanallah, rubba musallin la khaira fihi. Wa yushaku lokaci yayi kusa an tadkhula al masjid al jama'a, ka samu masallacin al'umma la tara fihi khashi'a. La'allan an ce masallacin al'umma masallacin da aka yi shi daban-daban ba na kabila ba, kamar kaga masallacin mu na al'umma ne. Da akwai Kanawa, akwai Fulani, akwai Yarabawa, akwai wane ne, duk wani yaren da ke ne masu nan cike sun dawo daban-daban, haka nan ake kamar yadda makaranta ta ɗebo su. Ba ka ce ga wurin waɗanda na je karatu, amma akan yi masallaci wannan wasu Hausawa ne gefe, kila family ɗaya ne ma, can gidan nan gidan nan gidan nan gidan suka haɗu duka asalin kakansu ɗaya. In sun yi masallacin su za ka su ƙabila su ne zalla. Kaga wannan masallaci bai kai a ce masa masallacin jama'a ba, masallaci ne na ƙabila, kuma ba laifi ne ba su yi haka. Za su ɗan gyara masallacin su suna sallah a ciki in abu ya abun nan ɗinsu. To amma masallacin al'umma za ka shiga ga an gina shi ne na kowa da kowa, kowa ya sa hannu. A masallacin na ba kusan duk wata ƙabila ta zo ta sa hannu. Wanda baka sani ba in ka za ka kira cewa su wasu da suka zo suka ce ko sun haƙa rami ko sun zuba kankare ko sun mayar da ƙasa ko an yi kaza da su ko an yi ƙabilan ba ta ƙirguwa, sai dai Allah kaɗai ya san su. Allah kaɗai ya san su. Saboda haka nan an tadkhul masjid al jama'a, irin wannan masallaci zaka shiga ka gama fala tara fihi khashi'a. Fa in qila, idan aka ce ma taquluna fi salati man adimal khushu. To tunda dai a maganganun nan na nuna khushu'i dole ne. To menene maganan wanda ba shi da khushu'i a sallah? Hal yutaddu bihi biha amla? Sallarsa ana ɗaukanta sallah ko ba sallah bace ba? Qila amma al-i'tidadu biha fi thawabi, amma a ƙirga sallah daga cikin sallar da ake samun lada babu khushu'i fala yu'taddu lahu minha. Innaha lakabira illa 'ala al-khashi'in. Wanda yayi sallah ba khushu'i, sallarsa in dai ta wajen samun lada ne ba a ƙirga ta daga cikin salloli. Sallah dai an yi. Wanda duk wanda ya rubuta jarrabawa ya ci. Kila mafi yawa ba su ci ba. Saboda kanan don ka shiga masallaci ka sallah ba dole sallah ka ta yi ba. Ballantana ka duba hadisai daban-daban masu cewa da dama mutum zai rasa sallah, zai yi sallah bai da komai sai ɗaya bisa gomanta. Wani ma zai waye gari babu.
Mutum ya zai kana cikin sallah in ka samu mutum ya samu sai zuciya kuma ta tafiye shi zuwa.
Eh, to ai dama akan haka ake samun ladan. Wannan girman Allah ne bai yi girma a zuci ba, Allah ne bai dasu ba, imanin ne bai dasu ba har zuciya take so talewa. Rashin sanin Allah kan kawo shi. A rashin imani, inda imanin ya zauna mutum ya yi irin wata burkucewa a cikin sallan ɗin. Ita kuma irin wannan imani ba aikin ƙarfi ne wanda mutum zai dage ya yi shi da tsiya a ina ratsawa yake. Har Allah in son Allah ya kai soyuwa a cikin zuciya mutum kan burkuce ya rasa ma menene yake akwai. Sai sallan kawai. Saboda haka nan sallan fala yutaddu lahu minha.
Har dai babu nutsuwa a cikin ta, babu khushu'i, ta wajen lada dai babu sallar. Illa bima aqala fihi, sai abunda ya fahimta a sallar nan, nutsuwan da ya samu, irin firgicin da ya samu, irin tunanin da ya samu a sallah, shine yake da shi.
Wannan shi kaɗai ne ko a cikin jami'i?
Eh?
Shi kaɗai ne muna sallah a cikin jami'i.
Ha, a ciki to jam'in ma duk kusan jam'in tafiya ne ba? Jam'in da liman ɗin da mai duk aka waye gari san makan. Hai kaga sallan holoko da holoko. Malan lamarin da ya fa kan ba fa makawa fa dole fa mutum ya tashi fa ya horar da kansa. Irin wannan kansa kila shaidan kada ya amfani da shi ba, ka tarkata ka ce jama'a na fasa limancin nan, ku nemi liman. A tsakani da Allah ku nemi liman. Ni na yi kenan. Kawai abin da yasa ba za ku yi gaggawan ganin wannan ba, saboda kai ka tara jama'an, kai ka tattaro mutane, in ka ce ba ka yi to sai an samu dubun kasance mu ma ba ma yi. Tun da yake haka ne to ni na tafi gida. Amma da a ce ɗauko ka aka yi aka ɗora zuwa aka yi aka yi ma interview aka ce zo ka yi limanci, kana cike za ka ce jama'a yanzu ku je ku nemo liman. Ni a taƙaice kar ku tona komai. In kuma kun matsa sai an tona, sai a tona maku. Kai lamarin fa ba ƙarami ne ba.
Ƙarancin shi ne zai sa har ake faɗi tashi wajen limanci.
Eh, to ina fa kushe rashin tsoron Allah. To ai magana ma ba mu kai martaban ma kushe Allah kansa, son da ake masa, girmama shi da ake da yadda ya kamata a yi, zaga al'amuru ba haka nan yadda muke karantawa a karance muke a jiki ba, a jikinmu ba, ba haka muke ba. Kai shaida ne, mu shaida ne, duka nan kuwa shaida ne, karatun da muke ba mu sifatu da shi ba. Don ba mu sifatu da shi ba, ba dole mu faɗi gaskiya ba. Kila inda rabo kuma Allah ya taimake mu nan da mutuwa mu gyara. Ba mu sifatu da shi ba karatu. Fala yutaddu lahu minna illa bima aqala fihi, sai abunda ya fahimta ya samu nutsuwa a cikin sallan. Wa khasha'a fihi li rabbih, daidai tsoronsa ga ubangijinsa, daidai bautar da'an da yawa ubangijinsa, daidai irin ladan da zai samu. Wa ammal i'tidadu biha, amma ƙirga wannan sallah a cikin salloli fi ahkamid dunya wa suqutil qada, da sarayar da biya. Fa in galaba alaiha al-khushu, in khushu'i ya rinjaya, wa ta'aqquliha itu da biya ijma'a. Za a ƙirga ta daga cikin salloli da ba za a sake ba. Wa in galaba alaihi adam al-khushu, in rashin khushu'i yayi rinjaye akai a cikin wannan sallah, wa adamu ta'alluqiha ta'aqquluha, da rashin fahimtar mecece sallan. Tunda ana son sallan nan fa kai ta ka annaka tara. Faqad ikhtalafa al-fuqaha fi wujubi i'adatiha. Malamai sun yi saɓani wurin wajibcin sake ta. Abu da ana nema tun daga can ainihin ka gama alwala sai ka jaddada imaninka. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Alwalarka ka yi ta da niyyan za ka je ka gana da Allah ne. Ka zo ka shigo cikin masallaci ka nemi kafar da za ka shiga da ita. Ka yi du'a'in da ake yi. Ka je ka tsaya ba ka kallon ko ana a cikin masallacin nan, masallacin kowanne ma sai ka saita alƙibla. Daga nan aka ce maka sallan an raba tsakaninka da Allah. Kana alhamdulillahi rabbil alamin, Allah na ce maka hamidani abdi. Kai baka sani ba. Ar-Rahman Ar-Rahim, dole ka halarto lokacin Allah na cewa maka asana alayya abdi. Maliki yawmiddin, ce majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha baini wa baina abdi. Jama'a mala'iku ishhadu.
Hadha baini wa baina kun shaida abawana. To kana gafale. Ai kaman a ce bakila baka zunubi. Hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Kace ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Daga nan ka sa shaɗe ka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Haka sai ka ce Allahumma taqabbal. Allah ya ce maka lokacin wala abdi ma sa'ala. Roƙon nan da kai duka. To sai ka zo kai sallar nan baka fahimci komai ba. Sai ka gama Fatiha baka san ma me ka karanta ba, sai daga baya zaka tuno ga fa abu da na ce wa Allah, yanzu Allah ya faɗa min kaza. Ka tafi mamayan surar. Kai in ba sa ba haka za ka yi sallah ka gama ba kama yi tunanin gana kake da Allah ba. To saboda kana irin wa'annan salloli dama ce za a rasa khushu'i, a ƙarshe kuma daina sallah. Tunda maiƙon albarkan alaƙan da mutum yake samu tsakaninsa da Allah wajen khushu'i to ba shi, don haka zai shiga ya sallah yadda ka san ko exercise ba exercise yi ba, ya zai gane ya bubuga abin shi ka tashi fita. Don haka nan kuma sallar sa ta nan irin ta ita ce ake ganin kuwa ta yi ko sai an sake ta.
Sallah shi sallah.
Eh?
Idan mutum ya shiga sallah ina bin liman ne ko shi kaɗai. Zai ji sallar da yi ta ta cika a jikinsa, ta kama jikinsa, shi da kansa ke jin wannan abubuwa.
Eh.
Wani lokacin kuma shi kansa ya san wannan sallar da biye.
Bi ai zaka iske wacce yayi ya kaɗu a tare da shi, zaka iske kila a wata da wuya mutu ɗaya. A wata ka samu irin wannan sallan da zaka sallace ta kaje ta sallo kusan hankalinka ya dugunzuma, ka rasa abin da ke gaban ka, ka to abin da zaka iske a wata da wuya kai guda ɗaya. Abu da zaka yi sallah ka gama a masallacin gaba ɗaya baka ji wani na kuka ba. Liman bai kuka ba, mamu ba sai kuka ba, wani bai tunatar da wani ba, ba ma wani nau'in dugunzuma da aka samu a cikin sallar.
Ita wacce ya fi da ita ce ake sa tsammani haka.
To shi ake zama ita ce ba ma sa rai ba, ita ce daidai irin yadda ka samu tsakaninka da Allah da irin abun da ka samu shine irin ladan da za a ba mutum. Haka ake, haka aka ce. Shine ta'aqqul din. Qalu, saboda kana suka ce malamai sun yi saɓani ko fi wujubi i'adatiha. Irin wannan sallan da mutum zai sallace ta ganda kaikai, ba maiko, ba tsoka, ba alaka, ba tunani, ba wani sha'uri, babu wani ilmu, shin wannan sallah he an sake ta? Wasu ka ce wannan sallah ya kamata a sake ta, ko ya maja fi wujubi ada fa aujabaha qaumun. To za mu sake salloli. Kaga a wayan nan ce an yi sallan gan ce to in ban da ba don kada mutum ya fitar da wata sabuwar bidi'a ba, wata rana yin sallah gama ce kai jama'a da Allah a sake sallar nan. Ni fa ga halin da nake ciki da aka yi sallah aka kare. In ban da ba don gudun kada a ce ko shaidan nake saka mutum irin wannan ba, gaskiya ba abin da ya hada ya tattara mutane kayan su ce ga kayan ku ku ci gaba da sallar nan. Ba zan iya ba tsakani da Allah. Shugul ya min yawa. A tausaya min wani ya karɓa, kada in je in ci gaba da halaka mutane. In halaka mutane a waye gari na taɓata musu sallah.
Farkon maganin da ya ce wa ammal ihtilafu biha fi ahkam.
Eh, fi ahkamin duniya ba, ya a matsayin yanzu ai hukuncin duniya yanzu ba gani ba wanda baya sallah ba a masa sallah, ba a bashi aure, ba a mu'amala da shi ta addini. Kai ya kamata ma wanda baya ainihin baya sallah kashe shi ake, ba a bare sai rayuwa cikin musulmai. Idan ƙaryatawa, idan ya ƙi sallah ne haka ana ba shi raka'a ɗaya tsawon raka'a ɗaya. Idan kuwa aka ce maka ƙaryatawa yi ana ba shi kwana uku, in uku ta cika bai sallah ba za a kashe shi a matsayin kafiri. Wacce kuwa in abin nan ya ce ba zai yi sallah ba, to me ka ɗauki matsayin ta ce wajewa ce, to wannan za a ba shi sallah abi ainihin abin nan tsawon sallah tsawon raka'a.
In ya ƙi za a kashe shi, amma kashewar ladabi ne ba kafiri ba. Za a kai shi makabartar musulmi, amma za a batar da shi. To ai kaga irin wa'annan da za a ƙirga kaga a hukunce hukuncen duniya. To me yin irin wannan sallan ba a masa wannan hukunci. In ya nemi aure za a iya bashi. Idan ya musu za a yi masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmai. Idan dai za a yi mu'amala da shi a matsayin musulmi ne. Amma wanda baya irin a wajen sallah a wurin Allah ko a wajen lada, to shi kuma ga yadda matsayinsa yake. Ya fita. To haka akwai hukuncin duniya za a ɗauke shi mai sallah ne. Ba za a iya cewar ya zo ya yi irin wannan sallah ya gama a kamo shi a ce a je a kashe shi kawai tunda sallarsa babu khushu'i. Ba za a yi masa haka ba. Mai sallah ne shi. Sallan nan babba ce fa, illa alal khashi'i. Don yanzu ai karatun dole ka ji shi bambara kawai. Mutum nawa ga sunan yara ba sa sallah a gida, kana ma kallon sun ba sa ba, kana kallon su ƴaƴanka ne. Sai ka tallabo shi, sai ka tallabo shi da za ka sa a dinga duba maka sai waye gari wane bai yi sallah ba, wane bai yi sallah ba. Ga ɗaliban ka kai karatu ka gama in sallah ta doso kowanne guri tafi abin shi. Ka karantar da su da kila na wani ɗan zamani bayan sun gama sun tafi ana kiran sallah za su wuce ta gaban ka. Za ka izgilanci za a yi maka. Kai yaya an fa kira sallah. An ce an fa kira sallah. Sai su fashe da dariya su wuce abunsu. Wannan wanda kuke ta shan wahalan kaɓo su ɗin nan dole su yi sallah a sa road block a can a sa wane ne a nan a ba dai ku sa musu road block kafin su gama makaranta, sun gama makaranta ba road block. Ta gaban ka za su wuce suna ma dama za su wuce ana kiran sallah su wuce abu na ko rabu da wannan tsohon kaza a haka ji nasu wannan zai kaza sai ce an fa kira sallah kai. Sai an fa kai fa dama ba ka ji ba ka sallah a zamanin ka kai ma haka. Suna magana suna waiwaya suna leƙen ka suna kallon ka. Ce ba komai yara naku da sauƙi. Na da suna zuwa ne suna hana sallah ma gaba ɗaya. Kai ku iyakacin ka isgilanci. Shi ma don kuna da ne ba za a ɓata lokaci akan ka ba. Tunda an nuna ma abin da zaka iya nuna ma kai mai hankali ne an barka in ka ga dama kai in ma ba kai ba an fita a gaban Allah.
Shi wannan rashin khushu'in da mutum yake samu, an ce ba abin da zai samu a cikin sallah illa ma a kalbi.
Eh.
Ya yi idan shi kaɗai ne ko a cikin jam'i ne. Idan a cikin jam'i ne yana ma mutane limanci, idan ya sahau takan shafi wani.
Eh.
Shi ma wannan khushu'in.
Zai shafe a to yanzu me yasa ake neman liman sai ne tsantsai ba ga ana tacewa ba. Ba ga duk littafi da aka zo kan limanci sai an tace liman ba. Hatta aka haɗu za a nemi wa fi ibada, wa fi menene, ba riga mai kyau ake dubawa ba. Dole liman ana neman mai tsoron Allah wanda ba abun da dame shi da harkan duniya, da abun da ya dame shi da harkan duniya illa irin duniya a shar'ance. Ai isa liman kake gani ake tacewa, ake tacewa, ake tacewa ba za a ce Alhaji wane ya zo da mutuminsa ba, janar wane ya zo da nashi malamin a gidansu ba, wannan ya zo da malaminsa a haɗa ba, wanda fi ƙarfi a ɗora shi, ba haka ba ne ba. Za a tsaya ne a duba wane ne mai bautan Allah da kuma kayan aiki. Tun daga Ashimawi, ka dubi yadda ake zaɓen liman. Zuwa Iziya, zuwa Risala, zuwa Muktasar. Kaga yadda ake zaɓen liman. Ai ba kowanne mutum ne zai zama liman ba. Kuma ba kowanne mutum ne za ka je ka bi sallah ba, amma ba za ka yi kwarmato ba za a bi shi sallah ba. Kai ka san shi, kai ka san irin mu'amalolinsa, kai ka san inda yake zirga-zirgarsa. Da za ka rata ka sallarsa da shi. Ko mota na ya sai ka san waye direba. Alaikum salam.
Wanda shi sallar juma'a kaɗai yake yi ba.
Ai baya cikin masu sallah. Baya cikin masallata. Tunda ya za a yi sallah guda biyar mutum ya ba ɗaya kamar baya yi. To ma matsalan kada ma mu koma baya can da yawa. Tunda wannan ba a yi wannan ma bai ke. Wannan ana magana mai barin sallah kenan.
Mai sharuwan tsin ku bar wancan, ba ma nan muke ba. Yanzu ana maganan dai wanda ya yi sallah ba khushu'i. A aka ce ainihin malaman shari'a suka tsaya, in an ce ma malaman shari'a na haƙiƙa manyan wanda addini ke gabansu, cewar ainihin wannan sallah wajibi sai an sake ta. Sai ka tuno sallolin da kai irin wa'annan. Eh.
Da ce abin da ya kamata a ja hankali da yanzu gaskiya ne mu ahli sunna kusan 7 ko 3 cikin 10 ba wanda za ka gama fatiha ko gama tahiyya a cikin ƙarshe yau annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya sauƙaƙe. Ai kusan suna ji.
Mafi yawa.
Suna ji.
In dai za ka bi ka'idar bin liman, ba za ka yi tahiyya ba ka wa annabi salati sallama.
To za ka ga abun. To za ka To sannan tsayewan sallah da karatun da yake fita a cikin karatun za ka ji ba alaman khushu'i.
Fatiha kafin ka kai rabi to liman ya
To in ta sirri sallah.
Mafi yawa ilimin mara.
To Allah ta'ala ya taimake mu mu gyara. Wannan shine dalilin kasancewa za mu zo daban-daban, wurare daban-daban, muke zaɓen littafin da ya dace wanda zai zame mana kila izina ko ɗan kaɗan, ko da a buɗe hanya a ci gaba da duban abin ɗin. Qalu.
Da shi nan dole ne a sallah ne kan mutum zai koyar da kansa misali.
Sosai sosai, kafin ka gama tambayan. Mutum kan horar da kansa, mutum na horar da kansa ne da tauhidul asma wa sifat. Wannan tauhidi kaga rububiyya yana saka kariyo ne ka yadda kai ba komai ne ba. Uluhiyya na nuna maka mai wancan ikon da ya kamata ka bautata masa, ka gode masa da bautan shi da yin da'a gare shi. Amma sanar da kai wa kake bautatawa, sai dai ka koma asma'u was sifat. Don daga cikin siffofin Allah, in ka dubi irin abun da Allah ya da irin menene wannan, shi zai sa duk yayin da ka tsaya gaban Allah zaka ga ce kai Allah Allah ne. Yanzu magana duk da ake kayan yanke dukkan komai. Mutum na horar da kansa amma ta hanyar sunayen Allah, ta hanyar ilimi. Malam Allah ji kan Abubakar Mahmud Gumi. Duk inda irin wannan abu ya tashi zai ce ku yi karatu, saboda duk abin da yake so ya ɗora mu akai yana cikin karatu. Yana cikin karatun. Karatu ne zai koya mana wannan. Kuma karatu na hakika, ba lacca ba. Lacca ba ta koyar da komai a irin wannan. Wanda sun riga sun gane musulunci, yanzu bautan Allah suke buƙata, ilimi suke nema. Ilimin kowane abu. Lacca ba ta wannan. Daura ba ta koyar da wannan. Sai dai karatun da ake zama a gaban malami. Ka zo da littafin ka min gilafin ila gilafin. Shine karatun da ake cewa za ka fara shi daga ran da aka haife ka, za ka ƙare shi in ka shiga lufafa. Tun kana tsumman goyo zuwa shiga lifafa karatunka. Ba a ƙare shi, ba karatun kwali ba ne ba. Ya fi ƙarfin kwali. Kalu suka ce, li'annal khushu'a, saboda dai shi khushu'i wal aqala da ganewa ruhus sala. Kulwar da wannan. Shine ruhin sallah. Me ruhi? Rai. Nafsu sala. Shine ran sallah. Ka san ku duk sallar da ba a samu khushu'i ba, ba tare da rai, matacciya ce. Ai ko ɓatacciya ce. Annal khushu'a wal aqala ruhus sala. Wa maqasuduha, shi ake nema a sallah. An ce a yi sallar ne don a samu khushu'i, a samu ainihin aqal. Wa lubbuha shine tsokar sallar, amma ba kan ce ƙashin bayan sallar. Fa kaifa yu'taddu bi salatin, ya za a karɓi sallah faqadat ruhaha wa lubbaha, wanda ba ta da rai ba ta da tsoka. A nan waɗannan suka ce wannan salloli an sake su. Wa baqiyat suratuha, ba abun da ya rage sai gangan jikinta, wa zahiruha. Qalu, suka ɗora akan dalilansu suka ce walau taraka al-abdu wajiban, inda bawa ko baiwa zai bar wajibi, Daga cikin min wajibatiha, daga wajiban sallah, irin su ruku'u, irin su sujada, irin su amdan la abatalaha tarkuhu. Ko da mutum bai raf'u minhu ba, ya yi ruku'u bai yi raf'u minhu ba, ana ce sallah ta ɓaci ko? Ko ya yi sujada bai yi raf'u minhu ba, za a ce sallah ta ɓaci. Kaga wani sashi ne daga cikin sashin sallah. To me ya zaton ka wanda ya bar ran sallah? Khushu'i da ta'aqquli. Wa gayatu eh? Ban ji ba?
Wannan siffan sallar da bai da rai, sallar da ake dukunewa mala'iku suke jefa.
Eh. Ita ce wannan na hadisi ba, inda mutum ya gama ta sai a dukunkune ta a jefar da ita, ta ce Allah ya wulaƙanta ka yadda ka wulaƙanta ni. Ita ce na ka koma kaba'ira. La abtala tarku. Wa gayatuhu, gayasa an yakuna ba'dan min ab'adiha. Wannan rukunan sallar da aka yi magana, gaya a ce mutum ya ba sashi daga sashin sallah bi manzilati fawati udhin, kaman ba gaba ne min a'dha'il abdi, bawa ne ba hannu, bawa ne ba kafa, ai kaga yana kasa. Almu'taq, wanda za a yanta shi wurin kafara, kaga za a ce bai zama cikakke ba, dole salim bawan ya fil kafarati. Fa kaifa idza adimat ruhaha? Jama'a, yaya sallah ta rasa ran? Me ranta? Khushu'i da aqal. Wanda ya sallah ba ruhi, to ai wannan maganar sallah ma ba a magananta. Mutum ya bar wata gaba daga cikin gabakuwan sallah, an ce sallah ta ɓaci ainihin, to me ya zaton ka sallar da ba rai? Fa kaifa idza adimat ruhaha? Yaya in ta rasa ranta, wa lubbaha wa maqasudaha, da abin da ake nema. Wato wannan ba mu yi makasudin abin da Allah ya sa ya wajabta mana sallah don samar da khushu'i ne. Inda kila mai tambaya zai tambaya, wai mai isa ne Allah ya umarni da a yi sallah? To abin da yasa aka ce a yi sallah don a samar da khushu'i, a samar da aqal, shine manufa. Ba inda za ka samu khushu'i cikakke, ba inda za ka samu akalu cikakke sai in ka je ka tsaya gaban Allah. Da Allah ya sa ka san matsayin Allah. Duk abin da ke janyowa jama'a rashin tauhidi. Tauhidi ba wai Allah ɗaya ne ba, Allah ya halice ne kaɗai ba, ina. Akwai rububiyya, akwai ilahiyya ko a ce ubud, akwai asma'u was sifatu. Madaran tauhidi na ƙoli in ka hau sama shine ka fara kaiwa ga madarar sanin sunayen Allah da siffofin Allah. Shi zai baka irin wannan khushu'in, zai baka ninkin wannan khushu'in. Ba mamaki ne ba mutum ya tsaya gaban Allah ya kabbara ya shure ya mutu, saboda tsoron wanda yake magana da shi. Wasarat sallah ta waye gari bi manzilatil abdil mayyiti, kaman bawa matacce. Mutum ya ɗauki bawa ya kai wa Allah matacce, ya kai wa mai wanda zai kai wa matacce. Fa idza lam yu'tadda bil abdil maqtu'il yadi, idan ba a ƙirga bawan da aka yankewa hannu cikin bayin da ake nema, yu'tiquhu taqarruban ila Allah ta'ala, wanda zai yanta shi don neman kusanta zuwa ga Allah fi kaffaratin wajibatin, fa kaifa yu'taddu bil abdil mayyiti? Ya za a karɓi bawa matacce? Jama'a, ya zama lalle mu sake fa i'adatun nazari akan ibadodinmu, musamman salloli. Ba mamaki al'amura su kwata mai mana idan an roƙi Allah ma baya karɓa, illa yana gudanar mana da abubuwa ne adiyan kawai. Adi. ولهذا قال بعض السلف, wannan yasa wani daga magabata yake cewa as-salatu kal jariyati tuhda ila malikin minal muluki. Sallah tamkar wata baiwa ce da ake kyautanta zuwa ga sarki daga cikin sarakuna.
In muka juya galiba ne mu yanzu ba mu san baiwa ba, illa dai mun san fassara, mun san mutum ce, mun san mace ce, mun san mai kyau ce. A yanzu kaman a ce maka kasuwa ko wani kamfani zai sai mota ya bayar da ita kyauta zuwa ga gwamna mai neman gwamna. A matsayin ɗan cin hanci, cin hanci haka za a ce ko a matsayin dai haka. Misalin ga a ce maka inda kasuwar bacci na nan ko Central Market su tara taro sisi su shiga union ɗinsu su sai motar da za su ba wa mai neman gwamna. Kuna ganin wace irin mota za a saya? Wannan ai kowa ma zai ba da amsan wannan, ba sai masa mai sai da mota ba. Ina ga dai motan dai ko ba komai ta sha fenti. A wanke ta, a wanke ta. A gyara injin yadda ba za a ji wani abu ba, in an mata ki ba san mata tashi ba, sai dai an taka ta. Ce to ga yar wannan da Allah a yi haƙuri a ɗan dinga hawa dai, muna son ka hau kawai mu samu albarka. Sai za ku samu albarka, za ku samu kwangila. Ita ce albarkar. Ko kuma an tashi za a tada mutane to ban da mu. To ka san ko motar da za a ba wa mai neman gwamna ko kuma shugaban ƙasa. Wannan shugaban ƙasan nasu ne, bari su ma su sayi masa motan da zai dinga hawa ya je campaign. Ina jin ai sai dai bullet ko da sauran kalman ƙarshe, sai dai irinta. To ai haka sallar da za a yi a kai wa Allah sai cikakkiya. Sai cikakkiya. Abinda za ka yi zuwa ga Allah, Allahu ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Sai isa gaskiya akwai hatsari. Akwai hatsari ba ga sallah ba kaɗai ba, a rayuwar mu in muka rabbata karatu. Yau idan aka ce maka wannan noma ne na gayya, ka dubi yadda ake yin sa faca faca. In dai babu tsayayye a wurin ɗin, mala haka za a je a sassare ciyawan, a sassare shukan, a dawo an yi wa Allah aiki. Wannan aiki naku Allah bai karɓa ba. Idan aka ce wannan masara ce ta masallaci, idan ba tsayayyu ne ba, ko a ce masara ce ta Allah, ba masallaci kaɗai ake tara ba, muna tara makarantunmu, don shi muke gina makarantunmu na Islamiyya. In ka je ka ga irin yadda aka aikin gata nan an watsar da batsa batsa ce, ni da ni kuka yi wannan aikin wallahi ban biyan ku. Wallahi ban biyan ku. Tun sai mun yi kaca kaca. Wata rana mun taɓa kwasan masara, dare yayi, da wacce aka ɓare da wanda aka karyo aka sa ta ta cakuɗe da yayin da ake ɓara. Muka gudo muka dawo gida, muka je dauri, ina ga mun kai komo 5, na ce ku zo ku gani. Yanzu dan Allah in kai aka yi wannan aiki zaka biya? Kowa ya shiru. Na ce to ni dai da ni aka yi wannan aikin ban biya. Sannan kuna ga tsammani Allah zai ba mu lada wannan aiki? To nan ne fa kafin tawaga ta zo maka kwashe yayin da ke ciki ma kai shi nesa. Zallan masaran ta fito da ɓararriya da wanda ba ɓare ba, muka bi yayi ɗaya bayan ɗaya. To amma yanzu mu koma sallah muke magana. Domin da wannan sallan za ka haɗa duk wani aiki da aka yi wa Allah, ya kamata yi shi mai kyau. In shara ce aka yi wa Allah, ya kamata sharar da kai wa Allah ta fita ɗakinka. In menene za a saya wa Allah, ainihin wannan abu, in fankoki ne ya kamata a sa fankoki na ƙarshe. In inji ne ya kamata sai inji na ƙarshe. In menene ya kamata an yi mai kyau, giredi. Ban san kan Hausan nan ba, na yi ta ne kawai, na ji ana faɗi. Kila dai giredi mai kyau ne ko? Muhammad Salisu. Mai kyau kenan ko? Za a zo da mai kyau. Amma ba a yi wa Allah aiki gaje-gaje, yadda kai haka Allah ya bar ma kayanka. As-salatu ka jariya, sallah tamkar kuyanga ce, tuhuda ila malikin minal muluki. Famadhannu, menene zatonka biman yuhdi ilaihi jariyatan shalla? Wanda za a kai masa kyautan baiwa ainihin mai take da suna shalla, mai shanyayyen hannu, mai paralyze.
Rabin jikinta na tafiya, iyakace fiskanta ne, magana ma da kyar da kyar, a ce an kawo wa sarki baiwa shalla. Ko a ce an kai wa shugaban ƙasa kyautar motar da sai an tura za ta tashi, ce lafiyar talau, in ana dafawa kawai tashi za ta yi. Ya zagairu ma'qul ko? Aw aura, ko mai ido ɗaya. Aw amiya, ko bai wannan makauniya. Aw makato atal yadi, ko mai yankakken hannu, war rijili, da kafa. Aw marida, ko mara lafiya. Me su ciwon nan mai bimbini? Kash. Wanda baya kwana 7 sai ya ciwo. Sikila. Ba a kai wa sarki baiwa mai sikila. Ko mai kyanta kuwa. Aw zamina, ko wacce take mai ciwo irin kama ya fi kama da sikilan. Aw qabiha, ko mummuna mara fasali. Hatta yahuda jariyatan mayyitatan, ta kai a kai masa kuyanga matacciya, sai da ta mutu za a ɗauki a lulluɓa gawa a kai masa. Bila ruhin aw jariya qabiha. Fa hakaza salatu ayyuha al-ikhwa. Haka sallah yan uwa, allati yahudiha al-abdu, wanda bawa ke kyautar da ita, ke bayar da ita, wa yataqarrabu biha ila rabbih ta'ala. Ba a sallah shaf shaf shaf, ba a sallah oya oya, ba a sallah, ba a sallah. Yaushe ne wani yaro ke ce min wai an cire wani limami saboda yana karanta lam yakun alladhina kafaru. Suratul bayyina, aka taro aka cire shi kuma ya ciru. Lam yakun alladhina kafaru. Shi ya ce yana jin daɗin lam yakun alladhina kafaru, kuma zai karanta ta, iyaye yana son ta kamar yadda wani mutum yake son qul huwallahu ahad. Shi yana son wannan sura. Mutane suka ce gaskiya kana tsawaitawa, saboda kana an dakatar da kai, kuma ya dakatu, ya ciru. Ta bakin wancan mai maganan ɗazu na kan kusa da littafai ce to gaskiya ko haka ne ya kamata an yi wa limamai ba irin sallolin da suke yi da irin lamarin da karance-karancen da ake da tasbiyoyi da ake da irin tsayuwar da ake da irin ruku'o'i da irin menene, duka kowanne shaf shaf har gasan karya sallah ake. Wallahi to galiba ne to kila ɗan 2,000 nan da ake ba su shine masifa. A baka 2,000 ka saba wa Allah. Wa in ma kowanne biyun a ƙara masa zero ya zama 20,000. A rubuta biyu a sa dubu a sa zero huɗu. Akan haka zaka dinga keta addinin Allah, tozartar da ilimi, tozartar da ibada. Hai, 20,000 bai yi ba. Wallahu tayyibun, na'am.
Kan wani malami, shi malami kai ta zuwa kan ya ce a daina haɗa sallah. Akan haka ake aiki shi.
Akan haka ce a cire shi.
Kan ya ce gaskiya bai dace.
Yace a daina ma haɗa sallah ba bisa kan gado ba, bisa kan gado, rashin kan gado. Kawai da an ga dugu-dugu a gari, jido ina yawo a gari, sai a ce ga hadiri nan, in ya narke sai gyaran Allah. Fa subhanallah. Ya ba ga yanzu an kusa ma a haɗa salloli ba, a zahar da la'asar sai a haɗa. A yi sallar juma'a zai ce jama'a saboda mutane su samu sauƙi, akwai harkoki a gari, bari mu yi jami'i. Wallahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarka ne, ki cikakke ne, baya karɓa sai cikakke mai kyau. Walaysa min al'amali tayyibi salatun la ruha fiha, bai daga cikin aiki mai kyau sallar da babu ruhi cikinta, ba khushu'i ba ta'aqquli. Kama annahu laysa min al'itiqi at-tayyibi, bai daga cikin yantarwa mai kyau itiqu abdillah ruha fihi. Qalu suka dora masu cewa fa yanzu za a sake ta ne. Qalu suka ce wa ta'tilul qalbi an ubudiyyati al-huduri wal khushu'i wa ta'tilun li malikil a'da'i ainihin an ubudiyyatihi wa azalun lahu anha famadha tughni ta'atu ar-ra'iyya wa ubudiyyatuha wa qad uzila malikuha wa ta'attala.
Ta'tilul qalb. Ma'ana korewan zuciya, tsiretuwan zuciya daga bautan kawo Allah. Ma'ana ce idza qumta ila salati menene fa'ahdir li qalbika. A fa'arid an qalbika ne, akwai dai maganan hudur, mutum ya kawo Allah a zuciyarsa. Wancan fafarrin kalbaka daban, akwai kuma wancan daga an kulle masu wallahu, akwai wancan ka kawo tsoron Allah. To sai aka bar zuciyar, aka wofantar da ta'atilul qalbi, korewa zuciya an ubudiyatil huduri daga bautan kawowa, kawo me? Kawo Allah. Halarto da girman Allah. Wal khushu da kankantar da kai. Zuciyar an cire mata khushu'i, an cire mata girman Allah. Ta'atilul limalikil a'dha'i. Kaga wannan watsi ne da sarkin gababuwa an ubudiyatihi daga aikinsa. Waye sarkin gababuwa? Alqalbu. Fil jasadi mudga. Idza salahat salaha al jasad kulluhu. Wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. To zuciyar da take ɓatacciya kaga ayyukan ta durusa su ne. Zan maimaita larabcin kawai. Ta'atilul qalbi, korewa zuciya an ubudiyatil huduri daga bautan halarto da Allah. Wal khushu wa ta'atilul limalikin, wannan sauke sarkin gababuwa ne an ubudiyati daga aikinsa. Wa azalul lahu anha, tuɓe shi ne daga aikinsa shi zuciyan. Fama za ta gune ta'atul ra'iyya, to ɗa'an talakawa me za ta amfanar? Zuciya babu khushu'i, waye talaka? Hannu ko? Hannu talakan zuciya ne, ba ana daga hannu ba a ce haka Allahu akbar. To in dai babu khushu'i, wannan daga hannu da kai aikin banza kai. Daga nan sai mai ruku'i, ba sun kuyawa ba. Misalin Malam Umar, yi mana ruku'i, yi mana ruku'i, in ba haka ba nemo Idris. Ruku'i kawai za ka yi. Kaga nan motsin su gaɓaɓuwa ne. To idan zuciya ba komai a zuciya, wannan motsi nasa aikin banza yayi. Ka miƙe. Ka gani shi ma motsi yayi. Wannan motsi dai na banza ne tunda babu komai a zuciyarsa. Tafi mai kama da sujada, amma daga nan ka zauna. Yayi haka. Ya wadatar. To wannan motsi da ake ɗaga hannu, su ruku'i, ɗagawa daga ruku'i, sujada, ɗagawa daga sujada, karatun baki, alhamdulillahi rabbil alamin, duk tajawidinka. Duka da tajawidin, da ruku'in, da sujada, da menene sun tafi a banza. Ba su da lada, saboda zuciyar ba komai a ciki. Ai ya ishe ka, Allah bai kallon ruku'i, bai kallon sujadan, yana cikin ka'idoji, amma abin da yake kallo me a zuciyar. Juye-juyen zuciyar nan shi ake kallo. Dole ne mu mayar da tunanin mu akan zuciya, akan amalul qulub. Mala akwai matsaloli. Wannan ka faɗi ka ƙara, don muna cikin matsalar sallah dole mu faɗi. Wallahi kila inda rabo mu gyara, nan da mu mutu mu samu mu yi sallar da ta dace mu wanda muke yi. In dai zuciyar mutum ba tsoron Allah a ciki, babu khushu'i, ba sanin ka zo, yanzu baka gani ba sai ka ga mutum ice Allahu akbar, babu khushu'i a gare shi, inda sarki a gaban sa yake masa ran kai daɗe, sai ya ji abun har a zuci ko. Ko irin sarkin nan na zamani ka ce mutum kana tare da sama da kai, zaka ga dandanan wanda ya saba yana da wanda zaka je sai maka sa kaza. Har ina mantawa ma wanda ba shi wai ina ganin girman ka yanzu a ce maka sa ai kaza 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 sa ai wannan sa da kake faɗi ai har zuci ke. To amma kai Allahu akbar ba tare da ka san wa kake magana da shi ba. Larabci kana jin larabci, ka san Allah ne mai girma, amma akwai shigansa zuci kuma. Ko halartan zuciyan Allah kake girmama irin gashi gabanka kana ce iyyaka na abudu.
Aqrabu ilayka min hablil waridi. To amma kuma a kasa tsayawa a irin wannan, dole a san irin wannan abubuwa mutum. In ko ba haka ba, zuciyan dai babu komai ciki, wannan motsi da ake dukka. Tunda sarki ba ruwan shi, talakawa don sun yi aiki ba komai. Wannan hannaye, gaɓaɓuwa, sun kuyawa, tashi, duk talakawan zuciya ne. Zuciya ce za ta ce sun kuyan nan da abin nan kaza. In ya zama zuciya babu bauta, wannan ayyukan hannaye ba su aikin komai. Ina ma ne wurin ne? Har ma na rasa ina ne. A ƙalu, wani ƙalu? Walau taraka al-abdu wajiban, an wuce wannan. Qala ta'tilul qalbi, mu ba mu maimaita larabcin kawai. Amma kun san ta'tilul qalbi. An ubudiyatil huduri, kun san hudurin da ake magana. Wal khushu'i ta'tilul li malikil a'dha'i. Ai kaga watsar da sarkin gababuwan ne an ubudiyatihi. Wa azalul lahu anha. Famadha tuguni ta'atur ra'iyya, da'an talaka me za ta amfanar? Wa ubudiyatiha shine gababuwa. Wa qad uzila malikuha, an cire sarkinta. Wa ta'attala. Ina jin magana a fili take ku? Masha Allah. Qalu suka ce wal a'da'u tabi'atul lil qalbi. Zukata masu bi ne ga zuciya. Zuciya ita ce sarki, zuciya shine sarki, shi zuciya wurin Laraba namiji ne. Tasluhu bi salahiha. Gaɓaɓuwa na gyaruwa ne da gyaruwan sarki. Wa tafsudu, gaɓaɓuwa kan lalace bi fasadihi. Fa idza lam yakun qa'iman, idan sarki bai kasance tsayayye bi ubudiyatihi. Me ibadan wannan sarki? Khushu'i da ta'aqqul. Zuciyan ta zama yana khushu'i, yana fahimta mai ke. In ya zama bai kasance, fal a'da'u aula alla ya'tadda bi ubudiyatiha. Gaɓaɓuwa shi fi cancanta ba za a ƙirga ɗa'ansu ba, tunda sarkin baya ɗa'a. Wa idza fasadat ubudiyatuhu, idan ɗa'an sarki hudur da ainihin khushu da ta'aqqul, ainihin fasadat ubudiyatuhu bil gafalati wal wasawi wal waswasi da sake-sake, fa anna tasihhu ubudiyatu ra'iyatihi. Kuna ji? Ta ina bautan talakawa za ta yi? Wa jundihi wa maddatuhum minhu, da ainihin sunadarinsu, taimakonsu, umarni da suke samu daga zuci ne. Wa an amrihi yasduruna, suna gudanarwa ne daga umarnin zuciya. Wa bihi ya atamiruna, da shi suke. Don haka in zuciya ta shagala, gaɓaɓuwa ma shagala suke. Kawai wasa ne, kaman wasa ake. Sallah ba ta. Don haka nan suka ce wannan sallah, wa'annan dalilansu da sai an sake wannan sallah. Fal jumlatu, jama'a, a taƙaice ra'ayin wa'annan mutane masu cewa sai an sake sallah ani maslahatul ikhlasi wal hudur. A dunkule dai maslaha gyara ikhlasi, gyara halartan zuciya, wa jam'iyyatul qalbi, da tara zuciya ala Allah, wurin Allah. Aikin nan kyautata shi, kyautata ikhlasin nan, ana aikin nan ne don neman yadda Allah. Kuma sannan zuciya tana halarce wajen Allah nan. Jam'iyyatul qalbi, zuciya an tara shi ala Allah fi salah, shi ake buƙata. Arjahu fi nazari shari'i, shi aka fi rinjayarwa a dubin mai shari'a min maslahati sa'iri wajibatiha, daga sauransu. Kula da khushu'i da hudurul qalbi da jam'iyyatul qalbi shi yafi daga aikace aikacen da ke cikin sallar. Nan dai wata magana da ke cewa dole sai an haɗa amalul qulubi da amalul jawarihi. Kuma an yi umarnin a amalul qulubi qabla a amalul jawarihi. Fa kaifa yuzannu, ya za a yuzannu bihi annahu yubtiluha bi tarki takbiratin wahida? Ya za a yi zaton a ce sallah na ɓaci da barin kabbara ɗaya, aw itidal ko nutsuwa fi rukunin, aw tarki harfin ko barin harafi, aw shaddatin Min alqira'ati, ko barin shadda alwajiba wanda ta wajaba, aw tarki tasbihatin, aw qawli sami Allahu liman hamidahu, aw qawli rabbana wa lakal hamdu, wa dhikri rasulihi bis salati, da ambaton annabi a cikin sallar, yi masa salati a kansa, thumma yusahihuha ma afawati lubbiha. Sannan ya ce wanda in an bar wa'annan sallah ba ta yi ba, me zaton ka aka cire tsokan sallan gaba ɗaya khushu'i wa maqasudiha, kuma an tsayar da sallah ne don wa'annan al'azab wa ruhuha wa sirruha. Fa hadha ma hatajja bihi hadhihi ta'ifa. Wannan shine hujjan wannan jama'a abinda suka yi hujja da shi, wa hiya hujjajun kama taraha. Kuma dalilai ne kamar yadda kake kallon su ɗin nan a ainihin taraha quwwatan wa zuhura. To sai dai akwai wasu a kwance. Yanzu wa'annan sun ɗiga ɗigo sun tsaya. To sauran su kuma me suka ce? Eh.
Sunan gaiba. Sun za su confuse wancan Za su confuse wancan akan
Eh? Akamul
kimiyya ba na farkon magana.
Amal dunawiya, eh.
Eh, akan da suka ce.
Eh, suka ce a akamun duniyawiyya mai sallah ne.
Yanzu su ce a dinga waɗannan.
Amma a ahkamun ukhrawiyya mutum bai yi sallah ba. Kaga wancan ina wancan sallah ba a kashe shi, ba a masa kaza. Amma a wurin Allah saboda wannan sallah nan ba ta. Shi kuma wannan kasan Allah nake hukuncinsa. Saboda kana mutum in ya san kuma ga abin da yi zai sake sallar shi dan ya samu a wurin Allah. Wa qala ashabul qawl al-akhar, ma abota ɗaya magana su kuma suka ce shara'i'ul Islami ala al-af'al adh-dhahira. Kusan dai dan kusa da juna suke. Shari'o'in musulunci ana lura ne da ayyuka na zahiri. Aiki na zahiri za a kulla, ba a duba aikin zuci. Don haka nan mutum ya zo ya yi sallah, ya yi gama, ya yi wane ne, shi kenan ya yi sallah wurin mu. Ba za mu ce ya sake ba. Wa amma haqa'iqul imani, amma haƙiƙanin imani albatina na ɓoye, fatilka alaiha shara'i'u thawabi. Nan shari'o'in lada na kan wa'incan ne wal iqabi. Idan ta yi kyau a ba mutum lada, in yayi muni a ladabtar da mutum don bai yi abin da aka ce a yi ba. Falillahi ta'ala hukumani, Allah na da hukunci biyu. Hukumun fid duniya ala shara'i zahira. Hukunci a duniya bisa dokokin bayyane wa amalul jawarihi da ayyukan gaɓaɓuwa. Wannan duka nasarari ne. Wa hukumul akhira, hukuncin lahira alal haqa'iqi wal bawatini. Don haka kawai yanzu dai a bar mutane a tafi a haka, sallah ta yi, ta yi kaza, wannan mai irin wannan abu tsakaninsa da Allah can. Kaga ana nan dai. Mutum shi da sallan hankalinsa ba zai kwanta ba. Tun da bai samu koyo, tun da dai a lahira za a je wurin au, za a je wajen kaza, za a je wajen bincike, wannan can sa kare a can. Amma a duniya sallah a sarari ta yi. Eh,
Da ya sallah a jami'i ya tabbatar cewa kai wannan sallah ce
a jam'i. Eh.
ya halatta ko a gida ne zai ƙara natsuwa ya yi ta.
Sai na ga maimakon a sake ta je yi ta nafila. Yi ta nafila, yi ta nafila, yi ta nafila. Tunda ya tabbata ana ɗiban nafilfilo a kofe su da farilla gobe kiyama. Za a duba sallolin mutum idan ba su cika ba saboda wasu sun rushe, wasu ba a yi ba, wasu an yi kaza, za a ɗebo nafilan nan a fafface masa ayyukansa. To maimakon haka tunda wannan dogon rikici ne, ya koma ya ci gaba da yawan nafilfilu. Allahu alam. Na'am, la yahsulu maqasudu hadhihi salat. Suka ce gaskiya ne. Manufan wannan sallah ba zai taɓa samuwa ba fa. Ita sallar da aka yi ta babu khushu'i min thawabillahi, na ladan Allah ajilan a nan kusa kusa ma ba za sa ko nishaɗi ba ta ba mutum. Sallar da aka yi ta ba da nutsuwa ba, ba da khushu'i ba, ko a duniya ba ta da armashi, wala ajilan ko kuma can lahira.
Fa inna lis-salati mazidan ajilan. Tunda sallah na da ƙarin abun da ake samu kusa-kusa fil qalbi. Min quwwati imanihi, na ƙarfin imaninsa, wastinaratihi, da haskakuwansa. Wan shirahihi, da sa annashuwa washewa, wan fisahihi, da buɗuwansa, wa wajadi halawatil ibadati, da samun daɗin bautan. Wal farahi was sururi, da murna da jin daɗi, wal ladhati allati, da jin daɗin da tahasulu liman ijtama'a qalbuhu. Ainihin yakan samu ga wanda zuciyarsa ta tattara, wa hammuhu, da burinsa, alallahi. Ai kamar maganan Adam ne ɗazu. Ya kana nan? Kaga maganan cewa inda zaka samu kaji wata sallar da har a duniya ka ji daɗin yinta. To kaga irin saboda cikarta da nutsuwa da ka samu, da kila ma ka yi wata ‘yar ƙwalla ko ta taso ta ɓace a tsakani, ba ka haɗa ta da sauran, za ka ji a ran nan ka gama sallah da annashuwa da jin irin wani daɗi na daban. Hankalinka da tunaninka ba zai zama ɗaya da wacce sallar da kai ta shaf shaf kai ka gama, baka san ma ka dai san ka yi sallah da rakawoyin, amma babu nutsuwa. To don haka sallah wacce aka yi ta da khushu'i ta fi ba da wa'incan a duniya, kuma za ta fi ba da lada a lahira. Wa hadara qalbuhu bayna yadayhi, wanda zuciyarsa ta zo gaban Allah, kama ya hasulu liman qarrabahu sultan, kaman yadda yake samuwa ga wanda sarki ya kusantar da shi gare shi ko ya shigar da shi fadarsa, wa khassahu bi munajatihi, ya keɓe shi da nau'in ganawansa, wal iqbali alaihi. Wallahu a'la wa ajal. Amma a Allah ya fi haka ɗaukaka, ainihin falillahi almasalul a'la kenan. Wa kadhalika ma yahsulu, haka abun da ke samuwa, li hadha min ad-darajati, ga wannan wanda yi da khushu'i da akal na daraja al'ula fil akhirati. Wa murafaqatal muqarrabina. Kai, mene ko washi ya kwanta mana? Ko hana shi kwanciya ne? Ko washi ya kwanta? Sai ta kwanciya. Eh? Fitsari ke ji ko? To a je a kai shi saboda kada ya mana fitsari. To ya kwanciyan shi ya kwanta. In za a ka kwanta, an baka minti 5 kai bacci, daga nan ka tashi. Wal khushu. Wa inna me haka ne ko? Kullu hadha ya to ma taso daga wa kadhalika wana. Wa kadhalika ma yahsulu li hadha min ad-darajati al-ula fil akhirati. Wa murafaqatal muqarrabina, da shiga tawagan makusantan Allah, kaga martaba ce. Kullu hadha yafutu, ai duk wannan yakan kubuce masa bi fawati huduril khushu'i, saboda kubucewan wannan samun halartan Allah, halartar da Allah da khushu'i. Na tuna wancan an yi hadura jalalallahi ko mutum ya kawo girman Allah a zuciyarsa. Na ahlarin can nake so in tuno. Bi fawatil huduri wal khushu'i. Wa inna rajulaini, misalin a ce mutane biyu, la yakunu maqamuhuma fi saffi wahidan. Matsayinsu a sahu zai zama ɗaya ne. Suna sahu ɗaya, wa baina salataihima, amma tsakanin sallolinsu kama baina sama'i wal ardi. Saboda khushu'i da ta'aqquli. Walaysa kalamuna fi hadha kullihi. Fa in aradtum wujubal i'tida i'adati, ku wa'incan masu cewa za a sake ta. Idan kuna ce mana wajabcin sake ta, litahsula hadhihi thamaratu, don a samar da wannan fa'idodi da dare wal fawaidu, fa zaka ilaihi. Wannan ya samu ya sake saboda samun wannan. In sha'a shi me musallin an yuhassilaha, wa in sha'a an yufawwitaha, in ya ga dama ya yi asarantar da abunsa, in ya ga dama ya yi shi ala nafsihi. Wa in aradtum, idan kuna nufi ne ku ce bi wujubil i'adati, dole a sake ta, Anna nulzimuhu biha, za mu wajabtar masa sakewa, wa nu'aqibuhu, mu ladabtar da shi ala tarkiha in bai sake ba. Wannan Allah bai dora mana ba. Wa nurattiba alaihi ahkama tariki salati, mu gudanar masa da hukunci mai barin sallah. Wannan fala ba za mu muwafaka da ku ba. Cewar zai sake ta a matsayin wajibi, in bai sake ta ba za a yi masa ladabi, wannan ba za mu muwafaka da ku ba. Wa hadha alqawlu Thani, wannan maganan na biyu arjahul qawlaini, shine mafi rinjayen maganganu guda biyu, wallahu a'lamu. Harkan dai duk an tara an miƙa wa Allah. To yanzu ikhbatu ba zan shiga ba ku? Haka za a yi haƙuri. Nan malam. Eh, na zuwa. Na'am. Eh. Isamar da wannan khushu'i shine sanin Allah. Daga yanzu misali inda aka ce mutum tun daga alwala ko kuma lokacin da ya zo ya kabbara harama, ka duba fa liman sai an gama sai ta saho gaba ɗaya ciki da waje, masu duba saho sun gama. Bayan ya yi sauti ya ce to ku shirya fa za mu shiga, kowa ma dai ya gyara inda yake ya juya. A lokacin na yana gaban Allah ne. To daga lokacin da ka kaddara tsaye kake a gaban Allah, malam sai ka canza. Musifan da ake samu mantawa. To amma yau da gobe, sannan kuma karanta girman Allah, a halarto da girman Allah bayan mutum ya san Allah na taimaka masa khushu'in na zuwa. Don da wuya ka iya karatun Fatiha da wacce sifar kana da yaƙininta ba kai kwalla ba. Zai wahala. Kafin ka kai Fatiha da wannan Allah na sauraron ka, Allah na ganin ka, Allah na jin ka, ga abin da Allah yake faɗi maka, ka samu wannan a zuciyarka kafin ka kai Fatiha ka yi kwalla. Daga nan ka ƙaro surar da zaka, to daga inda ka samu nan zaka iske duk inda ka ɗauka ba ka ganin wani yana sallah in je kan aya ya kasa karanta ta. Yayi yayi ya je ya koma malam sai ya yanke, ya sake koma yayi yayi sai ya yanke, ya sake koma sai ya yanke, wani lokaci dai gaji rukuyi. To kaga khushu'i da haka khushu'i ne ke samuwa, sanin ma'anan, sanin kuma girman Allah, kuma sanin Allah kansa da wajen sunayensa da wajen siffofinsa. Wannan shi zai ba mutum irin wa'annan. Sannan kuma da karanta sallolin magabata, ga yadda suke sallah, ga yadda suke sallah, don ba za ka kalli yadda muke sallah ba yanzu kai koyi da shi. An gane? To wannan shine a taƙaice. Allahul muwaffiqu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.